أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
مال النبي صلى الله عليه وسلم لأمته.
Wannan fasli zai mana bayani akan cewa dukiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce abin da ya mallaka, to na al'ummarsa ne. Duk abin da Allah ya mallaka masa na dukiya na al'ummarsa ne. Abin da za mu ji kenan a cikin wannan darasin.
عن عمرو بن الحارث رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyidina Amr dan Harisu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗa.
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته درهما.
Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin wafatinsa, lokacin rasuwarsa, bai bar wani dirhami guda ɗaya ba,
ولا دينارا،
ko kuma wani dinari wanda za a ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura ya bashi.
ولا عبدا.
Wala wani bawa a ce wannan bawa ne ya mallake shi, ya koma ya zuwa Allah ya bashi. Manzo Allah duk bai ba wannan ba. Ba dinari, ba dirhami, ba bawa, ba baiwa, babu akuya, ba rago, ba alfadari, balle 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 shanu da raƙuma. Sallallahu alaihi wasallam.
ولا أمة.
Eh, wala wata baiwa.
ولا شاة.
Duk bai ba su ba, ko akuya ko alfadari ko abun nan, taguwa.
إلا بغلته البيضاء.
Abin da ya bari sai wata alfadarar safara. Ita kuma wannan an ajiye ta ne saboda dama kayan jihadi ne, sannan za a tafi yaƙi da ita yake tafiya. Ya fi hawan alfadara in za a tafi wurin yaƙi, saboda ita shi alfadari, ko namiji ko mace, suna da miza a cikin dabbobi. Za a ga wato yawanci dawaki sun san mutuwa, saboda haka da sun ga an fara tsinke hannaye, ana datsa kai, ana datsa hannu, to za ka yi musu ƙaimi sai su fara nokewa, ba za su shiga ciki ba. Ba duka doki ne ke jarumi ba. To amma ita alfadara ba ta san tsoro ba. Ana tsinke kai, ƙwallo kai tana tsalle, tana ƙara danna ka cikin yaƙi. Saboda haka manzo Allah yake santa, in dai yaƙi za to ya fi so ya hauta. Eh, to tana cikin abubuwan da ya bari da abin da za a ce musu in dukiya ce, to shine dukiyar da ya bari. Amma ba naira, babu riyal, ba dala, ba wani abin da za a ce wannan kuɗi ne, ko dinari ko dirhami ko azurfa ko wani abu, duk bai ba su ba. Sallallahu alaihi wasallam.
وسلاحه.
Da kuma kayan makaminsa, ya bar makaminsa kamar takobi, takubba, kwari da baka, wannan ya ba su. Kuma wannan dukiya ce? Dukiya ba ce, kayan jihadi ne. Na
وأرضا جعلها صدقة.
Da wata wato ɗan wani yanki na ƙasa wanda shi ma ɗin ya ajiye shi a matsayin sadaka. Wani ɗan yanki na ƙasa ne a wata unguwa da ake ce mata Fadaku, Fadak. Wata unguwa ce kamar kilomita 2 tsakaninta da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗan wani ɗan fulota, za a ce ɗan wani yanki na ƙasa a wannan Fadak ɗin.
رواه الثلاثة والنسائي.
Eh, marota guda uku suka ruwaita da kuma alimamin Nasa'i.
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Kana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce:
إن فاطمة والعباس عليهما السلام.
To an ga irin yadda wato sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana fa da yawa, tana da yawa.
A yayin da wato za ka ga waɗansu musulmi sun fi makalewa waɗansu sunnonin, sun fi makalewa waɗansu, a ta haya gaga a kansu. Amma akwai sunnonin da kuma ko sansana su ba a yi. Sunna, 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 kullum za ka ji ana wanda sunna, sunna. Kadda ya labarin maganar gemu ya ji labari, sai a dinga ganin in baka saki gemun nan wato yadda su suke yi ba, sai a ganin kamar ma kai ba musulmin ba ne. An ɗau abu da zafi. Al'amura ne kawai na saɓani, sunnoni ne, amma akwai maganganu na malamai a kansu, ba wajibi ba ne. Akwai al'amura, akwai war ayyuka da fahimce-fahimce na malamai a kansu, da fahimce-fahimce na sahabbai. Amma akwai sunnonin da wato ba wanda zai ce da kai akwai wani saɓani a kansu. Yanzu misali kamar wannan kwaikwayon sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka mutu a ce baka bar ko naira 2,000 ba. Me yasa ba a kokowa kan kokowa wannan sunnar? Me yasa ba a kokowa kan a mutu ba bar gidaje ba? Ko me yasa ba a kokowa akan ƙoƙarin kwaikwaita na fulfulinsa na cikin dare, wanda zai yi nishaɗin sanda zai nafilar sai ya kwana ina Allahu akbar assalamu alaikum, kwana yake ina na fulfuli cikin dare, alayhi salatu wassalamu. A nan da aka ce wani abu ya shigo masa na abin duniya, komai yawan dukiya kuɗi ya zo hannunsa, in har ya kai dare to wani daren ba zai iya bacci ba, ba zai sami sakuwa a cikin zuciyarsa ya samu nutsuwa ba, sai ya rabar da dukkanin wannan abin da ya tilin abin da Allah ya kawo masa a cikin dare, sai ya rabar da shi bayan ba ko kwabo, sannan zai kwanta ya samu nutsuwa. Me yasa ba kokowa wajen kwaikwayo waɗannan sunnoni? Sai sa gajeren wando ko kuwa dogon gemu, wanda duk akwai maganganu na malamai saɓane saɓane da fahimce fahimce ne da yawa a cikinsu. Ga waɗannan ittifaqi kan cewa ba wani wanda yake da shakka akan sunnoni ne masu ƙarfi. Me yasa ba kokawa kan waɗannan sunnonin? Addinin musulunci abu ne faffaɗa, abu ne sassauƙa, Allah bai tsananta shi ba. Dinullahi yusrun, kuma kowa yana yi gwargwadon fahimtarsa da sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dinga ɗaukar al'amura a cikin sauƙi irin da ya kamata. Kada dinga ifraɗi, fefewa da wuce gona da iri a cikin al'amura. Amin. Amin.
إن فاطمة والعباس عليهما السلام.
Lallai na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, da Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalibi, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أتيا أبا بكر.
Su biyun nan bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka zo Sayyidina Abubakar.
يلتمسان ميراثهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Suna neman Sayyidina Abubakar a matsayinsa na khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Fatima da Sayyidina Al-Abbas dan Abdul Muttalibi suka zo suna neman a ba su gado na abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bari. Sai ga Sayyidina Abubakar, wanda shi ita na Fadima tana son wato a bata rabin abin da shugaba din ya bari a matsayin gadon haƙƙinta. Shi kuma Sayyidina Abbas ya zama zai asibci, ya zama kamar ya samu rabin kenan. To me ya faru?
يطلبان أرضهما من فدك.
Suna so Sayyidina Abubakar ijaza musu a ba su gadon wannan ƙasa wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita a unguwar Fadak, wadda take kusa da cikin Madina.
وسهمهما من خيبر.
Da kuma rabonsu na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wata ƙasa, wani yanki na ƙasa a Khaibaru.
Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, sai yake gaya wa Nana Fadima da Sayyidina Abbas.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Yace ai kuwa kun ce in ba ku gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ni kuma na ji da kunne na, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda gashi an karanta muku shi.
لا نورث ما تركنا صدقة.
Ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la nurathu ma tarakna sadaqatu. Mu annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka bar shi to sadaka ne, sadaka ne ga al'ummarmu. Sai na Abubakar ya ce ni ina riƙe da wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ji.
إنما يأكل آل محمد من هذا المال.
Ya ce sai dai abin da ni na aminta da shi, ‘ya'yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ci daga wannan dukiyar. Na yarda su zo su dinga samun abin da za su samu na rayuwarsu a ciki, su dinga ɗiban abin da za su dinga ɗiba daidai gwargwadon abin da zai ishi su ci su sha su yi sutura daga ciki. Amma misalin a ce in yanko wani ɓangare daga cikin ci ga nan na ba su, na mallaka musu a matsayin gado, sai na Abubakar ce ni ba zan yi wannan ba, saboda wannan hadisi da na ji shugaba ya ce la nurasu, mu annabawa ba a gadon mu, ma tarakna sadaqatu, duk abin da muka bar shi daga gidaje ko filin ƙasa ko wani abu na dukiya to sadaka ne.
والله لا أدع أمرا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنعه فيه إلا صنعته.
Sai na Abubakar ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah da ya halicce ni, ba zan bar wani lamari wanda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata shi ba, face ni ma sai na aikata shi. Duk abin da na ga manzon Allah a kansa sai na tafi a kansa. To a fahimta ta dangane da wannan hadisi da na ji cewa la nurathu, mu annabawa manzon Allah ce ba a gado mu, saboda haka ni kuma ba zan ba ku wannan gado da kuka nema ba saboda wannan hadisi da na ji.
قال.
Ya ce,
فأتته فاطمة فلم تكلمه حتى ماتت.
To saboda wannan abin da ya gudana, Nana Fadima Allah ya ƙara mata yadda, sai zama ita wato bata ji daɗin wannan hukunci da ya yi mata ba, ya zama ta ƙara cewa da shi komai ba har ta koma ya zuwa Allah, ba ta ƙara magana da shi ba. To waɗannan abubuwa ne waɗanda wato gaskatawa da kuma kyakkyawan hanzari ga magabatan shine abin da ya fi kyau a cikinsu. Saboda haka ina daga abin da za ka iya wannan hadisi da wannan hadisa da ta faru tawili da shi, sai na Abubakar Allah ya ƙara masa yadda shi ya ji wannan hadisi, manzo Allah ya ce ba a gadan annabawa, abin da suka bari sadaka ne. Sai na Abubakar ya ji, to amma kuma sai ta yiwu ita sai da tana Fadima Allah ya ƙara mata yadda da sai na Abbasu Allah ya ƙara masa yadda, su kuma ba su ji wannan hadisin ba. Akwai hadisai da dama wanda wasu sahabban sun san su, wasu ba san su ba. An bai mutu ko? Sai na Abubakar shi ya ji haka, ya san wannan hadisi, amma ta yau na Fadima Allah ya ƙara mata yadda da sai na Abbasu su kuma ba su ji wannan hadisin ba. Saboda haka ba su san da shi ba, sun zo sun ce ya ba su haƙƙin da suke nema a gurinsa, shi kuma saboda wannan abin da ya ji ya ga cewa ba zai haka ba. Kaga kenan su da suka nema ba kuskure suka yi ba, shi kuma da ya hana shi ma ba kuskure ya yi ba. Kowanne ya yi ne akan fahimtarsa, akan gaskiyarsa. Sun nema kamar yadda dama an ce mamaci in Allah ya karɓe shi a nemi gadonsa, to sun nema kamar da kowa yake nema, ba su san wannan hadisin ba. Shi kuma yana sane da shi, sai ga shi kuma zai kare wannan hadisi ya ba da abin da Allah shi kuma ya ce kada a bayar ba. Saboda kowa yana kan daidai. An fahimta ko? Ba za a kuskurantar da kowa daga cikinsu akan wannan ba.
Amin ya Allah. Annabawa alaihimu salatu wassalam, Allah ya girmama su, ya ba su, ya kai su matsayin da wani abu na duniya ba sa hangensa, ba su ba shi. Kai hasali ma za a ga wato yawancinsu ba su mallaki komai ba. Yanzu Annabi Musa alaihi salatu wassalam har ya koma ga Allah ba shi da gida, bai taɓa mallaka gida ba. Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam haka yake yawonsa, ya yi can, ya yi can, ya yi can, inda dare ya masa ya kwanta a nan ya baccinsa, da safe ya tashi. Bai taɓa mallaka gida ɗaya Annabi Musa ya mallaka ba. Ko irin su Annabi Yahaya kuwa me suka mallaka? Bai taɓa mallaka komai ba. Ƙarshe ma Yahudawa ne suka yanka shi, suka gunduwa gunduwa da shi. A cikin annabawan ‘yan kaɗan za ka samu wanda zama sun mallaki wani abu, kamar Sayyidina Shu'aibu alayhi salatu wassalam. Sayyidina Shu'aibu shi attajiri ne, attajiri ne, ya mallaki dabbobi, tumaki, awaki, ya mallaki dubbai, yana da su. Shi ɗan kasuwa ne, annabin Allah ne kuma ɗan kasuwa ne. To saboda haka shi ma ɗin wannan hukuncin na annabawan a kansa yake shi ma. An fahimta ko? A kansa yake. Duk abin da ya mallaka na Annabi Shu'aibu, daga ran da Allah ya karɓe shi, to duk wannan abin da ya mallaka ba za a gaje shi, duk sai dai a raba al'ummarsa, amma ba wani ɗansa ko ƴarsa da za ta gada. Saboda haka Allah ya hukunta ba a gadon dukiyar annabawa. Kuma yana daga cikin hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a ci gadon dukiyar annabawa, wato saboda kada ya zama wani wanda yake da gado a jikin annabawan ya dinga kwaɗayin ko ya dinga fatan annabin ya rasu shi ya gaji wannan dukiya. Kun san halin zuciya da take. Sai ta yiwu a ce a cikin annabawan an samu wani wanda Allah ya ba su dukiyar a cikin magadan, wanda ya dinga tamannan ya dinga gurin cewa ina ma annabin ya mutu mu mu gaji dukiya. To Allah yana so ya shafa wannan. Saboda haka sai kau da magana gada. Yana daga hikimar su annabawa, wato dukkaninsu ba sa mutuwa irin mutuwa da sauran mutane ke, su ba sa wannan mutuwar, rayayyu ne. Al'anbiya shuhada'u fi quburihim, a raye suke a cikin kaburburansu. Sayyidina alayhi salatu wassalam, daga hadisinsa dai inganta wanda wato yake faɗa a ciki, ya zo wucewa ta inda kabarin inda Annabi Musa yake a kwance, sai Allah ya nuna masa shi, sai yake cewa: "Ra'aitu Musa qa'iman yusalli fi qabrihi." Na ga Annabi Musa gashi na zo wucewa ta gaban kabarinsa, amma sai na gan shi a tsaye a kabarin nasa yana ta sallah. To ka gani, to saboda haka wanda za a ci gadonsa, wanda ya mutu ake cin gadonsa. Ta yaya za ka ci gadon wanda bai mutu ba? A ina ake gadon wanda bai mutu ba? Cikin Sahihu Muslim, wato Annabi sallama yana bayanin in an zo gabansa a gaishe shi, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullahi." Wani sahabi ke cewa, "Ya Rasulullahi, ma yi maka sallama wa qad alimta." Yace, "Amma alimta anna Allaha qad harrama ala al-ardi an ta'kul ajsad al-anbiya'i." Ce ku yi mun sallama in kun zo kabari na ku gaishe ni, zan amsa muku. Ce, "Ya Rasulullahi, ka amsa mana sallama mun gaishe kana kabarinka bayan ka rugurguje a cikin kabari?" Ce, "Kai baka san ƙasa Allah ya hana haramta mata cin naman annabawa ba? Allah ya haramta ƙasa cin naman annabawa." Gani ko? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Hatta shahidai Allah ya haramta wa ƙasa cin namansu. To ya kuma annabawa?
Alaihi salatu wassalam. Shehu Yusuf Nabahani, Allah ya kara masa yadda, ina magana a wannan akan rayuwar shugaba alaihi salatu wassalam, me yake cewa? Huwa hayyun fi qabrihi, wa li hadha hurimat min turathihi az-zahra'u, waratha al-ilma wash-shari'ata lal mala, wa warathuhu hum al-ulama. Ina daga hikimar da aka haramta gadan annabawa, aka haramta gadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a raye yake a cikin kabarinsa. Ce shi yasa aka haramta wa na Fatimatu Zahra, aka haramta mata gadansa, saboda rayayye ne shi, ba matacce ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na'am.
وفي رواية.
A wata riwaya.
لا يكتسب ورثتي دينارا.
Kada magadana su gaji ko da dinari ɗaya in na bashi.
ما تركت بعد نفقة نسائي ومؤونة عاملي فهو صدقة.
Duk abin da na bari bayan abin da iyalina wato za su yi amfani da shi da kuma taimako akan wato ma'aikata na, 'yan gidana, in ka wuce, in ka ware wannan abin, to abin da ya wuce shi duk sadaka ne. Ba wani wanda yake da gadon zai ce a bashi haƙi na gado a cikinsa.
رواه الخمسة.
Marwaitan guda biyar su ne suka ruwaici wannan hadisi.
والله تعالى أعلى وأعلم.
Allah maɗaukaki shine mafi ɗaukaka kuma shine masani.
الفصل السابع في الوصية.
Shi ko fasali na bakwai ɗin nan za mu ji shi ne akan wasiya. Me ake ce masa wasiya? Wasiya wato kamar shine daga isali ne, sadar da wani abu zuwa wani. Misalin mutum da ransa da lafiyarsa ya sa a kawo takarda da biro a gaban shaidu ya rubuta ko ya sa a rubuta, ya ce bayan rasuwata a ɗebi abu kaza daga cikin dukiyata a yi abu kaza da shi, ko ku a ɗebi abu kaza daga dukiyata a biyowa ne, ko a ɗebi kaza daga dukiyata a biyo wanci, ko ku a cikin gidaje na guda kaza guda kaza a bawa wane da wane da wane, ko a sai da guda kaza daga ciki a yi wani abu da suna alkhairi. Shi ake ce masa wasiya. Wata kyauta ce, wato kamar kyauta ce, alkhairi ne wanda mutum yake yi da ransa, amma ba zai fara aiki ba sai bayan ya mutu. To wasiya kenan. Allah ya ambace ta da yawa cikin Alƙur'ani, min ba'di wasiyatin yusuna biha aw dayn, da sauran irinsu irinsu.
عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
An samu daga Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan ita wasiya a sani wato abu ne mandubi, ba wajibi ne, mandubi ne. An so in Allah ya sa kana da wadata, kana da dukiya, to shekarunka suka ja, ko da ba su ja ɗin ba, kana iya yin wasiyar ka ce ka keɓance abu kaza daga dukiyarka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da shi na alkhairi. Mandubi ne, an so haka. Ba ta zama wajibi sai misali wani abin da ya zama wani haƙƙi ne na waɗansu a kanka wanda ba wanda ya san wannan abin sai kai, to kana gudun kar ka je ka mutu da wannan haƙƙin a kanka. To kaga a nan wajibi ne ka yi wasiya, ta zama wajibi a wannan halin. Akwai haƙƙin wane ko wance a kaina, ko akwai haƙƙin su wane, su wane, su wane a kaina, lallai bayan rasuwa ta a ɗebi wannan haƙƙi a ba su. To idan ta zama ta haƙƙin ɗan adam ce, haƙƙin wannan kace ta zama wajibi kenan. Amma idan ba haka ba, abu ne na alkhairi kake so ka yi, to wannan mandubi ne, abu ne an so yin haka, amma ba wajibi ne ba.
قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصى به.
Ice menene haƙƙin mutum musulmi wanda yake da wani abu da yake sanya wasiya A cikinsa.
يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده.
In dai yana da abin da zai wasiyar nan, bai kamata ya wuce kwana 2 ba face ina da wasiyarsa a rubuce a gurinsa. Abin da yake so a yi na alkhairi, yake so ya ba da wasiya da shi, to kada ya wuce kwana 2 ya ɗau biransa da takardarsa ya rubuta, ya rubuta shaidu, kuma ya sa su ne shaidu akan wannan wasiyar da ya yi.
رواه الخمسة.
Marwaita guda biyar su ne suka ruwaito wannan hadisi.
وقالت عائشة رضي الله عنها.
Sai da tana Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, ta ce:
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا ولا درهما.
Ta ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar dinare ba ko kuma dirhami ko kuma
شاة ولا بعيرا.
ko wata tinkiya ko kuma wani raƙumi.
ولا أوصى بشيء.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wasiya da wani abu ba, bai wasiya da komai ba.
رواه مسلم وأبو داود والنسائي.
Al-imam Muslim da al-imam Abu Dawud da al-imam Nisa'i su ne suka fito da suka rawaito wannan hadisi.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga sayyidina Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya ce lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن الرجل لا يعمل أو المرأة في طاعة الله تعالى 60 سنة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi mutum yakan yi aiki, namiji ko mace, ya dinga aiki a cikin biyayyar Allah, ya rayu har tsawon shekara 60 ina wannan aiki na biyayya ga Allah maɗaukakin sarki.
ثم يحضرهما الموت.
Sannan sabubban mutuwa su halarto masa ko su halarto musu, shi namijin ko kuma macen.
فيضاران بالوصية.
Sai kuma ya zama sai su cutar da wasunsu da wannan wasiya tasu.
وتجب لهما النار.
Sai wuta ta wajaba a kansu. Mutum sai shekara 60, namiji ko mace, shekara 60 yana aikin alkhairi, kullum alkhairi, kullum alkhairi, kullum alkhairi. Shikenan sai saura kwana 2 ya mutu ko sauran kwana 2 ta mutu, sai mutum ya zauna ko mace ta zauna ta yi wasiya da abin da yake na sabon Allah. Me ya sabon Allah? Ya ɗauki dukiyarsa ya sa a yi wani abin da yake mummuna na sabon Allah da ita, ko ka yi wasiya da abin da yake akwai zalunci a ciki a 'ya'yansa, ya ɗauki wani ɓangare na dukiya mai yawa ya ce ya ba wani, ya wasiya da wannan abin. To wannan abin da zai sai sa mutum shiga jahannama. Shekara 60 ko sama da hakan da yana ibada sai tashi a banza. Saboda haka wasiya in za a yi ta ana so a yi adalci a cikinta. Kada ka yi wasiya da abin da ya saba da abin da Allah yake so. Kar ka yi wasiya da abin da ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Abin da za ka yi wasiya da shi zama ya dace da abin da ke ne yadda Allah. Haka duk sanda za ka yi wasiya, kar ka yi wasiya wato da abin da ya wuce sulusun dukiyarka. Ka mallaki, misali ka mallaki miliyan 30, sai ka ce to ka yi wasiya da bayan mutuwarka a ɗebe miliyan 25 ko 20 a je a ba wasu, ko a ko mai ma za a yi da su, ko alhairin za a yi da su. Kada wasiya ta wuce abin da yake na sulusun dukiyarka, 1/3. Ka da miliyan 30, to da wanda za ka yi na wasiya da shi kada ya wuce miliyan 10, 1/3. An fahimta ko? Kada ya wuce, in ma abin da ake so kada ma ya kai haka ɗin, ya zama a cikin miliyan 10 kada ya ƙarasa miliyan 10 ma, ya zama ko 9 ko 8. To an har zai wuce, to kar ma ya kada ya wuce 10 nan, shine sulusi. Idan aka wuce haka to an saba abin da Allah yake so. Sannan kuma wanda suke masu hukunci za su yi lalata wannan wasiyar taka, za su yi warware ta, su gyara ta. Kamar da manzon Allah ya yi haka sallallahu alaihi wasallam.
وقرأ أبو هريرة من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار.
Sai ya karanta, sai na Abu Hurairah, ta Allah ya kara masa yadda, ya karanta min ba'di wasiyatin Yusi biha aw dainin ghayra mudari. Bayan wasiya da mutum yake wasiya da ita ko kuma bashi ba mai cutarwa ba, ma'ana ba bashin da za a zo garin biyan sa a cinye kuma dukiyar magada gaba ɗaya ba, an biya bashi da dukiyarsu baki ɗaya, magada kuma sun tashi ba su da komai. Ko ita ma wasiyar a yi mata haka, a yi wasiya da abin da zai cinye dukiyar magada su sun tashi ba su da komai.
رواه أبو داود والترمذي.
Al-Imam Abu Dawuda da kuma al-Imam Tirmidhi suka rawaito wannan da sanadi ingantacce.
والله أعلم.
Wallahu alam.
الوصية بالثلث.
Wannan babu zai mana wasiya akan cewa zai mana bayani kan wasiya ba a yin ta da abin da ya wuce sulusi, wato 1 bisa 3.
عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyiduna Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah ya kare da a gare shi, ya faɗa.
مرضت عام الفتح مرضا أشفيت منه على الموت.
Ya ce na yi rashin lafiya a shekarar da aka buɗe Maka. Allah ya jarrabe Sayyidina Sa'ad dan Waqqasu da rashin lafiyar da jikinsa ya zafi, wanda har yana ganin ba zai tashi ba a wannan rashin lafiya tasa.
فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني.
Ya ce a irin al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmamawa da mutunta sahabbansa, sai manzon Allah ya tafi kai masa ziyara, ije dubiya, ije duba shi. Yana da irin wannan wato karamci alaihi salatu wasalam, inda ya ji wani sahabi nasa ba lafiya, ya saba ganin sa yau gobe akai akai, sai ya ga an samu yan kwanaki bai gan shi ba. To sai yakan tambaya ce, ina wani kuma ana ganin sa kwana biyu ba na ganin wani? A ce ya Rasulullahi, ai bai ji daɗi ba, da lafiya. Shikenan, in a sannan yana da hali sai ce to ku tashi mu tafi. Sahabbai su raka, sai a je a duba wannan mara lafiya. Yana zuwa dubiya, yana zuwa dubiya, ya tafi kadu a sahabahu sallallahu alaihi wasallam. Kwana ɗaya biyu ganka zai tambaya. Saboda haka yana cikin sunnoni nasa kyawawa ziyartar marasa lafiya. Yana da kyau a riƙe wannan sunnar. Babu wani mukami ko wata daraja da za a ce wai in ka kai wannan darajar ba za ka ziyarci mara lafiya ba. Wannan baya cikin sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai matsayinka, komai martabaka, wato kana musulmi, ina cikin haƙƙi na ɗan na ƴan uwantaka a kanka, wani bai da lafiya daga cikin ƴan uwanka masoyanka, in ka samu hali ka je ka ziyarce shi ka duba shi. Ba a cewa dan an hau wani mukami ko an daina duba marasa lafiya ko an daina zuwa ta'aziyar wato mamata ƴan uwa musulmi. Allahumma sai dai nauyin idan ya hau kanka yayi yawa, to za a yi cewa kuma komai sai ka yi da kanka ba. Wani za ka iya zuwa, wani kuma za ka yi tura wakilci a je a yi maka. To da wanda ka je da wanda ka tura wakilci kamar ka yi da kanka ne. Duk sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yakan je dubiya da kansa, yakan tura a duba masa, yakan je ta'aziyya da kansa, yakan tura a je a mai ta'aziyya. Yana zuwa da kansa, yana sawa a wakilce shi. Sallallahu alaihi wasallam.
وقلت يا رسول الله إن لي مالا كثيرا ولا يرثني إلا ابنتي.
Sayyidina Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah ya ji da shi, ya ce ya Rasulullahi, Allah ya bani dukiya mai yawa, sannan kuma ni bani da wani magaji sai wata mace ɗaya tal, yarinya ɗaya ita ce magajiyata, ga kuma dukiya Allah ya bani.
وأوصى بماله كله.
Saboda haka ya ce na sai yi wasiya da dukiyarsa baki ɗaya. Zai yi wasiya da dukiyarsa baki ɗaya. A fa'ausa? A fa'ausa bi mali kullihi.
أوصى بماله كله.
A fa'ausa bi mali kullihi. Ya tambayi cewa na yi wasiya da dukiyata baki ɗaya, in ce aje a harka Allah da ita, in ba da ita saboda Allah, tunda ya ɗaya nake da ita mai gado na, kuma ga dukiyar da yawa. Saboda haka na tattara dukiyar nan tawa baki ɗaya in yi wasiya da ce aikin alkhairi da ita. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال لا.
Manzo Allah ya ce a'a, kada kai wasiya da dukiyarka baki ɗaya.
قلت فثلثي مالي.
Na ce to ya Rasulullahi, In kasa dukiyar tawa kashi uku, in yi sadaka da biyu bisa uku. Misali, idan miliyan 3 ce, in yi sadaka da miliyan 2, in ban miliyan 1.
قال لا.
Sai ce a kada ka yi da biyu bisa uku ma.
قلت فالشطر؟
Ya ce, ya Rasulullahi, ya raba biyu a daidai, ina da 30, in yi wasiya da 15, in ba 15.
قال لا.
Ya ce a shi ma ya yawa, kada ka yi haka.
قلت فالثلث؟
Da ce, ya Rasulullahi, in yi da ɗaya bisa uku, ina da 30, in yi wasiya da 10, barwa magada 20.
قال الثلث والثلث كثير.
Ce sulusi ɗaya bisa uku, ai ɗaya bisa uku ma yana da yawa. An gani? To shi yasa malamai suka ce abin da ake so, ko sulusin ma kada wasiyar ta kai ga ƙarshensa, a ɗan rage wani abu daga ciki. Tunda manzo Allah ya ce ai sulusin ma yana da yawa. To kaga kenan wato an yadda ka yi da sulusin, amma shi ma kar ka cike baki ɗaya. Kamar da na ba da misali, in an ce sulusin nan wato kamar 30,000 ne, an ce sulusi shine 10,000, to sai ka yi da 9,000 misali, ko 9,500. Kadda ka cike hakan gaba ɗaya, amma ka cike ɗin ba komai, amma ka ɗan rage dai, saboda wannan abin da shugaba ya faɗa, ai wannan ɗin ma yana da yawa, to ɗan rage kaɗan. Kaga ba kai ga hakan ba, ballanta naka wuce. Eh.
إنك أن تدع ورثتك أغنياء خير من أن تدعهم عالة يتكففون الناس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Sa'adu, haƙiƙa ka bar magadanka suna mawadata ya fi maka alkhairi da ka bar su suna mabukata, suna yawo suna roƙon mutane. Ka bar su a cikin sutura ya fi ka bar su a wulakance, a talauce, su dinga yawo, yau suna gidan wancan, gobe suna gidan wancan, suna yawo raraka. Kada ka yi haka. Eh.
وإنك لن تنفق نفقة إلا أجرت فيها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kuma ka sani, hakika kai ba za ka ciyar da wani abin ciyarwa ka ba a saboda Allah face sai Allah ya baka lada a kansa. Sadaka Allah baya rena ta.
حتى اللقمة ترفعها إلى في امرأتك.
Shugaba alaihi salatu wasalam ya ce hatta loma ɗaya da kake saka ta a cikin bakin matarka, ita ma ladan sadaka ake rubuta maka. Wato duka magidanci abin da duk ake ci a gidansa a matsayin sadaka yake. Abinda matarka za ta ci, ‘ya'yanka su ci, wanda suke wato abokan zumuncinka su ci, wanda suke ƙarƙashin ka su ci, komai yawansu, duk loma ɗaya ladan sadaka ake rubuta maka.
قلت يا رسول الله أخلف عن هجرتي؟
Na ce, ya Rasulallahi, ji sai na Sa'adu ɗan Abi Waqqas, ce ya Rasulallahi, yanzu haka za a bani in zauna zafin ciwo ya hana ni in bi ka Madina in tafi hijira tare da kai? Ina cikin wannan takaicin rashin lafiya da ciwo, a ce ya hana ni in bi ka Madina, wannan babban musiba ce tare da ni. Shi shugaba yana ji masa zafin ciwo, shi ko yana ji kan zafin cewa ina nadamar an tafi an yi hijira za a bashi a Makka, bai iya bin manzon Allah Madina ba.
قال إنك لن تخلف بعدي فتعمل به عملا تريد به وجه الله إلا ازددت به رفعة ودرجة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, Sa'adu, kwantar da hankalinka. Ce ka sani ba za a bakka a nan Makka ba, mun mu tafi Madina din da ni da wanda za su bi ni. A bakka a nan Makkan ka dinga yin aikin da kake neman yadda Allah da shi, duk sanda kai sai an ƙara ɗauka daraja ka da shi, sai an ƙara maka matsayi, an ƙara maka daraja da wannan aiki naka, duk da cewa baka hijirar ba. Saboda ai rashin hijirar da baka yi ba ba kan sa ranka ba ne, uzuri ne ya hana ka. Saboda kai zaman ka a Maka a ƙarƙashin wannan uzuri, kai ta aikin alkhairi, duk abin da kai na alkhairi ƙara ɗaukaka maka matsayi za a yi gurin Allah.
ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون.
Shugaba alaihi salatu wasalam ya ce kuma ana ƙaunar ma za a bakka a Makka ɗin, za ka zauna ka rayu a cikin Makka har waɗansu mutane su amfani da kai.
Wasu kuma su cutu da kai. To kaga a nan la'alla ita a ƙa'idarta wato raja'i ne, fata ne, la'alla raja'i ne. Wataƙila annabi ina cewa da shi, wataƙila in an baka nan ɗin ma za ka rayu, ai za ka rayu, wasu amfani da kai, wasu cutu da kai, wataƙila za ka rayu aka baka. To wannan la'allan wadda a gurin malaman nahawu ta raja'i ce, amma ta manzon Allah ce sai Allah ya ɗauke da ta taƙiƙi ce. In manzon Allah ya ce wataƙila kaza, in dai har yana sa abin, to Allah sai ya yi wannan abu. To wannan wataƙilan da ya ce wataƙila za ka yi zaman ka a nan, wasu amfani da kai, wasu cutu da kai, wato ashe albishiri ke macewa za ka yi tsawon rai, ba yau ba gobe za ka mutu ba, ba jibi za ka mutu ba, za ka yi shekaru. An gani ko? Da aka ƙirga sai da ya samu shekara 15 lafiyarsa kalau, Allah ya ba shi lafiya tangaran, bai mutu ba sai bayan shekara 15. Wasu suka amfani da shi ɗin, wasu kuma suka cuci da shi, saboda ya samu addu'ar wanda la'allansa wato taƙiƙi ne a gurin Ubangiji.
اللهم أمض لأصحابي هجرتهم.
Ya Ubangiji, ka zartarwa da sahabbai na hijirarsu. Wannan ya faru, Annabi sallama ya wannan addu'a da ya je lokacin da hijirar ta zo. Idan waɗansu da dama daga sahabban nasa kuma wato suna jin zaƙin Makka. An san yadda mahaifa take, ba kowa yake son rabuwa da mahaifa ba in aka saba da ita. Kaga dai wato mu da muke yawace yawacen duniya, sai ka je garin da kai ka san ya fi naka komai, ka san ya fi naka komai, hankalinka a kwance, ba su san wani abu ɗauke wutar lantarki ba, ba san wani abu rashin ruwan sha ba, ba san wani abu ka fito yan daba su ƙwace maka waya ko su, duk ba san wannan abu ba. Ana rayuwa ta aminci. Amma dai da ka je kwana 10 sai ka ji ka fara begen ka dawo gida. Duk inda kwana 10 kai sati 2 sai ka ji ka fara marmarin kuma ka dawo mahaifa, duk rashin daɗinta, duk rashin daɗinta. To mahaifa tana da wannan abin. Duk inda Allah ya ajiye ka, to zaka ji ka fi son wannan gurin da ko'ina, komai daɗin da zaka tafi. To saboda haka an samu lokacin da sahabban sai ya zama hijira ta dinga ɗan musu nauyi, sai su ji suna so su yi, amma kuma kamar su zaman su. To shine sai manzo Allah ya fara wannan addu'ar: Ubangiji, ka zartar da sahabban nan na hijirar nan tasu, yanda suka taso da san hijirar, Allah ka yarda su yi ta, kar ka bari wani abu san zama a mahaifa, kar ka bari ya sa su warware wannan niyyar tasu. Da kuma yana fara wannan addu'ar, sai kuma kowa yi so yake fita daga Makka ɗin kuma.
ولا تردهم على أعقابهم.
Allah, kada ka mai da sahabbai na kan diga dige su, yanda suke niyyar hijiran nan, to kar ka bari san mahaifa ya sa su fasa yinta.
رواه الخمسة.
Marwaita biyar su ne suka rawaito wannan hadisi.
عن عمران بن حصين رضي
Ai na taɓa ba ku labarin wani abokina ko? Wani abokina ɗan Kabara ne, tare muka tafi da shi aikin hajji, wani aikin hajji da muka yi. Aka sauke mu a wani wato babban otal, otal ne babba da gaske. Komai kake nema, babu abin da babu a gun nan. Da wuya abin da zaka nema a ce maka babu. To shi kuma wanda muka tafi da shi ɗin, ina daga cikin al'adarsa abin da ya fi so, inda kuka tafi da shi, to sai ku zauna sai ku dawo tare, ba so ku riga shi dawowa. To kuma shi kuma daɗewa yake, dan ya je wani lokacin sai ya wata 2 a can. In ya dawo da wuri kwana 40, in ya dawo da wuri kwana 40. To in kuma bai dawo da wurin ba, sai ya kwana 50 ko wata 2 ma, sai ya wata 2 a can. To shi wannan abokin nawa da aka fara shiga wannan kwanakin, sai ya ce, "Allah ya taimake ka, dan Allah a taimaka ni dai ina so a maida ni gida. Da ya gama kwanakin mararin zaman Jidda, a taimaka a maida ni gida." Ya ce, "Haba malam, yanzu kana zaune a nan hankalinka a kwance, akwai abin da kake so ka ci wanda ba ka samu a nan, komai, har abincin gida." Ya ɗauki masu iya abinci wanda suke masa abinci na ƙasaita, wanda suke masa a nan Kano, ya ɗauka ya kai can. Irin wannan abincin za a kawo maka, duk abin da kake so na gidan akwai shi.
Su miya kukan nan, su tuwon dawa, su waye, duk an ɗiba an je an kai. Kullum sai an kawo gasassun raguna kullum. Duk abin da kake so gashi. Ne ce, malam, ka zauna ka huta, me kake buƙata a can wanda babu a nan? Yace ni dai a taimake ni. Ce wallahi ni yanzu na kawo wani matakin da rama ta Kano ta fi mu wannan abin da ake kawo. Kwaɗon rama ta Kano ta fi mu wannan abin da nake ci a yanzu. Ni inda zan ce kwaɗon rama ne nake son koma. To kaga ashe sahabbai ba ƙaramin jihadi suke ba. Mutum ya tsallake wannan abun, ka bar gidaje, ka bar gonaki, ka bar kanti, ka bar gurin sana'a, duk ka tafi saboda Muhammadu Rasulullahi. Ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Tafiyar da kuma an tafi ba a tunanin ran da za a dawo fa. Ba wanda yake sa ran cewa ga ran da zai dawo. An tafi kawai kenan ila insha Allah. Eh, banda ƙarfin imani ba zai maka wannan. To ka gani. Amin. Na'am.
عن عمران بن حصين رضي الله عنه.
An karbo daga sayyidina Imran dan Husainu, Allah ya kare da gare shi.
أن رجلا أعتق ستة مملوكين له عند موته.
Yace lallai wani mutum ya yanta waɗansu bayansa guda shida, yana cikin rashin lafiyar mutuwa, ya ga alama cewa ba zai tashi ba. To dama iya abin da ya mallaka kenan bayansa guda shida, sai ce duk ya yanta su.
لم يكن له مال غيرهم.
Kuma ba shi da wani abu sai wannan, bai mallaki komai ba sai wannan dukiyar, sai waɗannan bayan guda shida, kuma sai ce ya yanta su gaba ɗaya. Kun ga kenan me ya rage wa magadansa? Su ma bayan ai dukiya ce.
ودعا بهم النبي صلى الله عليه وسلم فجزأهم أثلاثا.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kira wuce, kai, ina magadan nan da aka ce, ina bayin nan ko ku shida da aka ce mai ku ce ya yanta ku, ce ku dawo. Manzon Allah ya kira su, sai ya kasa su kashi uku. Idan ka kasa shida kashi uku, nawa zai baka? Biyu biyu kenan ko? To.
ثم أقرع بينهم.
Sannan sai ya ce to ga ƙuri'a: ‘yanci, bauta, ‘yanci, bauta, ‘yanci, bauta. Sai manzo Allah ya sa aka ƙuri'a, ya ce sai zazzaga, sai ce kowa ya ɗauka. Wanda ya ɗauko ‘yanci, sai ya sa wato ‘yanci, sai ya sa ƙwaya biyu a ciki, sai ya sa bauta guda huɗu, sai aka dunkule, sai ce to kowa ya ɗauka. Bayan nan guda shida, ana ji ko? Guda huɗu kowa sai ɗauko bauta, bauta, bauta. Su kuma nan guda sun ɗauko ‘yanci, ‘yanci. Sai maza Allah ce ku biyun nan ku ka ‘yanto, ko kuma nan guda huɗu bayi ne, kun koma dukiyar magadan mahaifinku. Kun ga shi ya amfani da ƙarfin shari'a, ya dawo da abin doron shari'a. Sulusi ɗin kenan, 1 bisa 3. Eh.
وأعتق اثنين وأرق أربعة.
Eh, sai ya ce to biyu su suka yanto, guda huɗu kuma suna nan a matsayinsu na bayi.
وقال له قولا قولا شديدا.
Yi musu magana, magana matsananciya, ce ba a yin haka, ba a yin wasiya, wato ba a yin aikin alkhairi ka cinye abin da za ka talauta bayanka akan kana so ka yi alkhairi, abin da ke na alkhairi, sai dai kai abin da ke wuce sulusi ba.
رواه مسلم وأبو داود والنسائي.
Imam Muslim da Imam Abu Dawuda da kuma al-Imam Nasa'i suka fitar da wannan hadisi.
والله تعالى أعلى وأعلم.
Eh, Allah madaukakin sarki shine masani kuma shine maɗaukaki.
لا وصية لوارث.
Wannan fasli zai bayani akan cewa ba a yi wa magaji wasiya. Wanda yake na da gadonka, yana shi wanda za su gaje ka, to ba za ka yi masa wasiya ba, sai dai wanda ba shi ba kuma.
عن أبي أمامة رضي الله عنه قال:
Daga sayyidina Abu Umama, Allah ya kare da a gare shi, ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته عام حجة الوداع:
Ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hudubarsa wadda ya mana a hajjin da ya ban kwana da duniya.
إن الله قد أعطى لكل ذي حق حقه.
Yace lallai Ubangiji madaukin sarki ya baiwa duk Ma'abocin haƙƙi Allah ya ba shi haƙƙinsa.
ولا وصية لوارث.
To amma babu wasiya ga wanda yake magaji. Allah ya ba da haƙƙin ai wasiya ga wanda yake magaji ba.
الولد للفراش وللآخر الهدر.
Eh, ice shi wato ɗa na shimfiɗa ne, ɗa na shimfiɗa ne. Shi kuma mazinaci abin da ya cancance shi shine rajum, a jefe shi. Eh, ɗa na shimfiɗa ne. Wato duk inda uba aka samu ɗa da shi da matarsa, to wannan ɗa na ubansa ne, wanda yake shi ne yake auren wannan mata aure na sunna na tabbatarwa. Babu yadda za a yi wato wani ɗa wani daban wanda ba ubansa ba ya zo ya da'awar cewa wannan ɗan nasa ne. Idan aka samu wani ya zo ya da'awar cewa ga wani ɗa wanda wannan ɗa nasa ne, to shi kenan shari'a za ta yi abu biyu. Za ta tabbatar da cewa wannan ɗa na ubansa ne wanda yake da shimfiɗar wannan matar, uwar wannan yaro. Za a tabbatar da wannan. An fahimta ko? Sannan tabbatar da cewa wancan kuma da ya da'awa cewa ɗan nan nasa ne, mazinaci ne, da haka aje a jefe shi. Tunda da kansa ya tabbatar da kansa zina. Ya dubi ɗan wani ya ce nasa ne. Kenan ya aka yi ɗan nan ya zama nasa, ya tabbatar da zina kenan a kansa. Saboda haka hukuncin rajimu ya tabbata a kansa. Shi ne abin da hadisi yake nufi. Eh.
وحسابهم على الله.
Kuma hisabun su ya tabbata ga Allah. Amma dai ɗa na ubansa ne wanda yake shimfiɗa ɗaya da mahaifinsa da mahaifiyarsa.
ومن ادعى إلى غير أبيه.
Wanda ya yi da'awa zuwa wanda yake ba shi ne mahaifinsa ba.
أو انتمى إلى غير مواليه.
Ko kuma ya jingina kansa ya zuwa waɗanda ba su ne mawali, wato bararru nasa ba.
فعليه لعنة الله التابعة إلى يوم القيامة.
To wannan fa tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi zuwa ran alƙiyama. Duk mutum da zai danganta kansa ya ce ya san ubansa da ya haife tangaran, ya ce ba shi ne ubansa ba, wane ne ubansa, to wannan yana ya shiga cikin tsinuwar Ubangiji.
لا تنفق امرأة من بيت زوجها إلا بإذنه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ba ta ciyar da wani abin da yake na dukiyar mijinta daga ɗakinta sai da izinin mijin nata. Kada mace ta yi gadara da cewa ita ta mallaki, wato ita ta mijinta ce, don haka ta mallaki dukkanin abin da ya mallaka. Ta dinga kwasar abincinsa barkatai tana rabawa da mutane, ko ta dinga ɗiban tufafinsa tana rabawa da mutane, ko ta dinga ɗiban dukiyarsa tana rabawa da mutane. Kar ta yi haka, sai ta nemi izini, ta nemi izininsa. Ina son zan yi alheri kaza ga wane ko ga wanci, dan uwana wane ko yar uwata wance, ko kuma ma wane kawai, tana so ta masa alkhairi, ta nemi izininsa. Da in ta yi haka sai ta samu lada, mijin ya samu lada. Amma kar ta ɗauka da gadara ta yi ba tare da izininsa ba.
قيل يا رسول الله ولا الطعام.
Akwai ɗan iyakar da yake wato an yadda ta yi wannan ɗan abin da yake dai ma'akuli. Abin da yake ma'akuli an yadda da wannan. Misali, wato tana cikin gidanta, ‘yan uwanta sun zo ko ƙannenta sun zo, suna yin abinci rabin kwano, to sai ta ƙara adadin abin da zai ishi ‘yan uwan nan nata a wannan lokacin. Wannan alkhairi ne wanda yake bai wuce gona da iri ba. An fahimta ko? Babu laifi wannan. Eh, ɗan abin da za ta yi wanda bai kai wani abin a zo a gani ba a cikin surar da Allah ya wajen nata. Amma baya nan bai sani ba, ina da ‘yan buhuna, ta ɗauki buhu ɗaya, buhu biyu ta yi ta bayar sadaka. To wannan ba daidai ba ne. Eh, an wuce haddin da ya kamata.
قيل يا رسول الله ولا الطعام.
Aka ce, ya Rasulullahi, ko abinci ma ba za ta bayar ba?
قال ذلك أفضل أموالنا.
Ya ce, ai abinci shine mafificin dukiyarmu. In har za ta rabar da abinci ko me ya rage? Abinci ai fi komai muhimmanci. Ta rabar da abinci ma ballantana kaya ko wani abu.
رواه الترمذي وصححه.
Eh, Al-Imam Tirmidhi da abokansa suka rawaito wannan hadisi.
يا الوصي من مال اليتيم بالمعروف.
Shi kuma wannan fasili zai mana bayani akan cewa wanda aka yi masa wasiya, wato zai ci daga dukiyar maraya, amma cin da zai yi, zai ci abin da yake gwargwadon sanannen abu a shari'ance, zai ci abin da yake na daidai hankali, ba abin da ya faifaye ba. An baka amana dukiyar maraya, kana hidima akan dukiyar nan, kana ɗawainiya a kanta, to za ka ci ɗan wani abu daga abin da ake samu daga wannan dukiya, ɗan gwargwadon wahalar da kake yi na hidimar wannan dukiyar. Ya danganta ga yawan wahalar da kai da kuma yawan dukiyar da take hannunka. Dukiya ce mai yawa, kai mata wahala mai yawa, sai ka ɗauka da ɗan yawa gwargwado. Dukiya ce ‘yar kaɗan, kai mata wahala kaɗan, sai ka ɗan ci gwargwado kaɗan daga cikin dukiyar. To abin da aka yi da shi kenan.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم النار وسيصلون سعيرا.
Fi butunihim nara. Wallahi waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, su sani ba komai suke ci a cikin cikunansu ba sai wuta. Duk wanda ya ci dukiyar maraya da zalunci, to ya ci wuta. In kana so ka ƙara, ka ce ya ci wuta balbal. Ya ci wuta balbal, saboda ita wannan balbal ɗin tana ƙarawa wuta wani kwarjini da musibar abin da wata ya ci. Ya ci wuta balbal. Wutar ba mai ci ya kaɗan kaɗan, mai ci balbal balbal haka. Me yasa, menene hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan ibara? Kowa ya ga mutum wanda ya ci dukiyar maraya, ai dukiyar ya ci. Idan kuɗi ya ci, kuɗi ya ci. Idan abinci ya ci, abinci ya ci, amma Allah ya ce a wuta ya ci. Ai da bambanci tsakanin wuta da abincin da ka ci na maraya ko dukiyar da ka ci ta maraya, amma Allah ya ce wuta ce. Me yasa Allah ya ce haka? Hikimar ta sa Allah ya faɗi haka shine, idan ka ci dukiyar maraya, ba wuta ka ci ba, amma ka ci wuta. In ka ci dukiyar maraya, abin da ka ci ɗin nan, wato idan abinci ka ci da wannan dukiya, ai zai gina maka jiki ko? To wannan jikin da aka gina shi, wuta ce za ta cinye shi. Saboda kan ka ci dukiyar maraya, ka ɗebi dukiyar, ka je ka ci abinci, ka yi teɓa, ka yi ƙiba, ka yi ɓulɓul da dukiyar maraya, to wannan ƙibar ita kuma ta me? Ta wuta ce. Saboda haka ashe kenan, kun ga ashe dukiyar wuta ce kenan. Kun ga ita wannan dukiyar da ka ci, ita ta zama nama, ta zama teɓa, ta zama maiƙo, sannan kuma ƙarshe wuta ta cinye ta, ta zama abincin wuta. Ashe abin da ka ci ɗin nan wuta ce, kamar da Allah yake faɗa. Saboda makomar abin wuta ce. Allah ya kiyashe mu.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannan za su shiga wuta abar hurawa.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce,
ومن كان غنيا فليستعفف.
Duk wanda
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Wanda ya kasance mawadaci ne, Allah ya baka amana ta dukiyar maraya, amma Allah ya sa kai ka wadata ga barin ka ci wannan dukiyar. Dukiyar maraya ce Allah ya baka amanata. An gane ko? Ka karɓa, ka adana, ka ajiye. Ba ka da buƙatar wannan ajiyar da kake sai an baka wani abu sannan za ka rayu. To kar karɓi komai. Ko kuma an baka dukiyar maraya ta miliyan 1 amana, kai kuma Allah ya baka miliyan 100 kana juya ta. To don ka ɗauko wannan miliyan 1 ka saka a cikin miliyan 100nka kana juya masa, kar ka ce sai ka nemi haƙƙin wannan miliyan 1n na wannan wahala da kai masa. Ka fi ƙarfin wannan abu. Ka zama gani mawadaci ne gabarin wannan. Bar masa duk abin da ka samu ne, ba shi abinsa, kai kuma Allah ya baka naka ladan. Shi ne abin da ayati ya mana ana. In ka wadata, an baka amana ta maraya, to karkaci abin da ya halatta ka cin ma karkaci. Allah sai ninka maka ladan. In kuma har kana cikin buƙatar na ka ci, to ka ci, amma ka ci gwargwadon wahalarka da gwargwadon yawan dukiyar. Karka dukiyar dama ba wani yawa ne da ita ba, Kuma mutum ka ta kwasa kana ci har a waye gari ka cinye dukiyar, ko kuma wahalar da kake wa dukiyar ya zama ka ci dukiyar fiye da yawan wahalar da kake mata. Kada ka yi wannan.
أنزلت في والي اليتيم أن يصيب من ماله إذا كان محتاجا بقدر ماله بالمعروف.
An saukar da wannan aya ne a cikin wanda yake majibancin dukiyar maraya, cewa ya ci daga wannan dukiya in ya kasance akwai larurar buƙata ta cin wannan dukiyar, gwargwadon yawan dukiyar, to sai ya ci da abin da yake sananne a shari'a a cikinta.
رواه البخاري.
Imam al-Bukhari ya rawaito wannan.
عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه.
Daga Amru dan Shu'aibu, Allah ya kara masa yadda, ya samu daga mahaifinsa, shi kuma daga kakansa, duka Allah ya kara yadda a gare su. Kaga wato an samu wani hadisi wato mutasalsili, da ɗa da uba da jika da kaka duk sahabbai ne. Ɗa ne sahabi, ya rawaito daga ubansa sahabi, shi ma daga kakansa sahabi, sahabi ɗan sahabi ɗan sahabi. Sai da Amru dan Shu'aibu.
أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace wallahi wani mutum ya taɓa zuwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال: إني فقير ليس لي شيء ولي يتيم.
Yace wallahi ni mabukaci ne, kuma ba ni da wani abin da na mallaka wanda zan ci a cikin na daga dukiya, amma kuma gashi ina da dukiyar maraya da take hannuna, ga marayan ga dukiyarsa.
فقال: كل من مال يتيمك غير مسرف.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, to ka ci daga wannan dukiya ta wannan maraya naka, amma ba kana mai ɓanna a cikinta ba. Ka ci gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda ba za ka cutar da wannan dukiyar ba.
ولا مغالٍ.
Kada ka ci wannan dukiya kana mai gaggauta cinye ta, tun marayan yana ci kankanta shekaru bai ma san me dukiyar ba. Kai maza maza ka cinye kafin ya wayo ya gane cewa akwai dukiyar, ba an kara ba ka cinye. To kada ka yi wannan.
ولا متأخر.
Kuma kada ka yi jari da dukiyar maraya, kada ka yi jari da ita, ya zama ka jingina dukiyar tasa kuma kai da ita kake tayar da naka jarin. Kada ka yi haka.
رواه أبو داود والنسائي.
Imam Abu Dawuda, al-Imam Nasa'i su ne suka rawaito wannan hadisin.
عن أبي ذر رضي الله عنه قال:
Wannan kuma an samu shi daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare da a gare shi, ya ce:
قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni:
يا أبا ذر، إني أراك ضعيفا.
Ya Aba Zarr, hakika ni ina ganin ka, wato ina tausaya maka, kai mai rauni ne a cikin juya al'amura, kana da rauni a cikin sarrafa al'amura, ina tausaya maka. Saboda haka ga nasiha zan baka. Ina fatan duka mu buɗe zuciyarmu da kunnenmu, mu yadda cewa mu ne Aba Zarrin, Allah ƙara masa yadda. Mu ji wannan nasiha, tsantsan nasiha da manzo Allah zai yi mana a matsayinsa na Rasulullahi, a matsayinmu na al'ummarsa masu karɓar shiriya da nasiha da gare shi. Idan har shugaba alaihi salatu wasalam zai duba wani daga cikin sahabbansa irin su Abu Zarrin, Allah ya ƙara masa yadda, masu ƙarfin imani, sun yi bulbul da imani, amma manzo Allah yana tausaya musu, yana ganin rauninsu a cikin iya zartar da al'amura, ya dube su ya masa nasiha, mu ka fi cancantar mu karɓi wannan nasiha. To sai mu ji ta yanzu.
وإني أحب لك ما أحب لنفسي.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wallahi abin da nake so wa kaina shi nake so maka. To mu duk haka ne ai. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Azizun alaihi ma anittum, haka Allah ya masa shaida cewa duk abin da za mu samu tsanani ko mu samu wahala a cikinsa, wannan abin yana wahal da ma'aikin Allah, baya son wani abu da zai takura mana. Saboda haka za ka dinga jin hadisan laula, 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 laula an ashukka ala ummati la amartum bis siwaki. Ba dan kada matsawa al'umma ta ba da na ce kullum su dinga aswaki inda kulli salati. To ba na son matsa musu, amma ina son su dinga haka, amma ba na son takura musu. Saboda haka ba zan ce su dinga yi inda kulli salatin ba.
Baya son mu da wahala. Yadda baya son sahabban da suka tashi a gabansa suke shekan numfashinsa yana shekan nasu, haka mu ma baya son wahalar mu. Yadda yake musu haka yake mana. Na'am.
ولا تأمرن على اثنين.
Ice la ta'amaranna ala sunaini, kada kai shugabanci akan mutum biyu. Kar kai shugabanci akan mutum biyu, ma'ana kar ka nemi shugabanci ko da mutum biyu ne. Kar ka ji a ranka cewa kana so ka zama shugaba, ka shugabanci ko da mutum biyu. Kar ka dinga jin a ranka cewa kana so ka shugabanci, shugabancin nan ko da na mutum biyu a ce kai ne shugabansu. Kar ka ji wannan a ranka, balantana ka ji kana so, balle ka je kana nemowa. Kun ji fa? Mutum biyu, kar ka cewa kana so ka zama shugabansu. Yau ga yadda al'umma manzo Allah, ga yadda muka zama, ga yadda muka mai da kanmu akan neman shugabanci. Menene ba a yi? Mutum sai ya sai da imaninsa, ƙarshe dai kenan, sai da imaninsa akan neman shugabanci. Mutum yau sai ya je ya tsafi akan neman shugabanci. Mutum sai ya je ya kashe rai akan neman shugabanci. Kada 'yan siyasa su ji labari. Ɗan siyasa akan buƙatar ta biya ya yadda ko mutum dubu nawa ne su mutu, kuma ba abin da ba zai yi ba akan sai ya samu shugabancin al'umma, kuma ya shugabance su, ya zalunce su, cutar da su. Ka shugabanci al'umma, amma a lokacin mulkin naka al'umma su rasa bacci, su rasa ci, su rasa sha, a ta yunwa a cikin mulkin ka, ba abin da ya dame ka. A ta kama mutane ana nuna musu wuƙa, ana sukansu da wuƙa, ana farɗe su, a ƙwace musu dukiya, a ƙwace musu waya, ba abin da ya dame ka. A ta sace mutane, ana zuwa ana ƙun sai an ba da miliyan kaza sannan aka fanshi mutum, ba abin da ya dame ka. Me ya amfani wannan shugabanci? Mun sauka daga layi, mun lalace, saboda haka Allah ya jibinta mana lalatattu irin mu. Allah ka maganta mana. Amin. Amin.
ولا تولين مال يتيم.
Kada kuma ka jibinci dukiyar maraya. Kada kanka ka je ka ga maraya ka ce, "A'a, bani dukiyar maraya, ni zan kula da ita dukiyar maraya." Kauce. In ya zama dole a kanka, ya zama larura, Allah ya ɗora maka, babu yadda za ka yi, to kai karɓa, amma kar ka je ka gingimo wa kanka. Wannan nasiha biyu sai na sallama yau sai na wato Abu Dharr ne ko? Eh, sai na Abu Dharr al-Ghifari. Kada ya nemi shugabanci ko da na mutum biyu ne. Sannan kada ya je ɓamɓaro cewa a bashi amana ko ta maraya ko ta waninsa. Ya zauna ya rayu yadda Allah ya shirya masa, yadda zai samu damar da zai amsa Allah tambayoyin da zai masa. To gashi nan dai, shi Allah subhanahu wa ta'ala in ya faɗi magana, ko mutum yana so ko baya so, wallahi gaskiya ce. Manzo Allah in ya faɗi magana, ko ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi gaskiya ce. Wanda duk Allah ya ba shi shugabancin al'umma, suka samu kansu a cikin matsala da musiba ta rayuwa, rashin ci da sha, da rashin aminci, da rashin zaman lafiya, ko ya yarda ko bai yarda ba, wallahi sai Allah ya taɗe shi, ya tambaye shi. Su kuma sai ya ba Allah gamsasshiya. Ba za a yi wa Allah wayo ba, ba za a yi wa Allah dabara ba. Ka yi tsororo, ka yi wa Allah dabara ko ka yi masa wayo, kuma abin da kai sai ya maka. Allah kai mana afuwa. Alhamdulillah.